Shi sa mu riƙa kiyaye, mu riƙa duba menene fatawoyin malamai. Shi sa malaka cewa duk wanda ke matakin ya riƙa tambayan malamai. A yanzu maybe ba za ka iya samun wayan manya-manyan malamai kullum ka amsa ba, ka riƙa bibiyan takardunsu. Zan ba da shawari ga ɗaliban ilimi, daga cikin fatawoyi na malamai da in ka riƙe zai yi matuƙar wahala baka samu amsar tambayar da za a maka ba a duniya, ko kuma baka samu mai kama da ita kai tsaye za ta shiga gurbin ba. Akwai takardu da yawa da aka rubuta za su hutashar da ka in kana karanta su. Wasu suna nan hard copies, wasu suna nan soft copies, ko online kana iya downloading kyauta. Zai yi wahala a yau a yi tambaya a duniya da malamai ba su amsa ba. In a da ne sun amsa, in a abu ne na zamani an amsa ta. Kaga min babil misal na farko, in ka ɗauki fatawar da ta shafi taruwar malamai a duniya su amsa, duba jerin fatawoyin Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya. Permanent committee ne na fatawa na manya-manyan malaman duniya da ke ƙasar Saudi Arabia. Sukan zauna daga lokaci zuwa lokaci, duk tambayar da aka yi a duniya malamai a tara su masana, wani lokaci su kira masana kimiyya in abu ya shafi kimiyya, su zo su musu bayani gabanin su amsa. An buga ta a mujalladi 32, 32 volumes ne. In ka duba Majmu'un Fatawa na Sheikhul Islam rahmatullahi alai, in abin da ya shafi ibada ne ko ta Allah ko abin da ya kama da haka ko fikihun addini, zai wahala haga fatawar da bai amsa ko kama da ita ba. Shi ma nasa volume nawa ne? Ba 15 ba ne, volume 32 ne asalin bugunta. Amma akwai bugu da aka yi a Lebanon cikin shekarun nan mai kyau sosai, sun tara shi ya koma volume 20, wato mujalladi 20. Daga 32 suka dawo da shi 20. Mun samu fatawoyi nawa? Biyu ko? Na uku, misali again, akwai fatawa, Majmu'un Fatawa wa Rasail na Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala, musamman lokacin da yake ra'isu Majalisa Kibarul Ulama. An tara fatawoyinsa a mujalladi 30, mujalladi 30 nasa. Akwai fatawoyin Ibn Usaimin rahimahullahu ta'ala, Majmu'un Fatawa wa Rasail Ibn Usaimin rahimahullah, an buga ta volume 29. Mun samu guda nawa? Guda huɗu. Na biyar, akwai in abu ya shafi kaman zamani, akwai Majma'ul Fiqh Islami, headquarters suna Jidda, ƙoƙarin ƙarƙashin OIC aka yi. Sakatare general ɗinsu abokina ne, Amini, Professor Sano. Asali kujerar Sheikh Bakar Abu Zaid, shi ma taɓa yin sakatare general a wurin. So wannan ya tara ƙasashen musulmai akalla guda 54 zuwa 57. Duk abin da ya shafi al'umma sai an kira wakilan ƙasashen an zo an zauna ake fatawa. Akwai fatawarsu da aka tara ta waje ɗaya, sabon bugu wanda Professor Muhammad Abdul Aziz As-Sanad ya hada. Akwai volume mai guda takwas a ciki, ya shigo da fatawoyin malamai irin na Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala. Mun samu nawa? Biyar ko? Sannan akwai Darul Ifta al-Misriya a Misra. Akwai Darul Ifta al-Misriya, akwai fatawoyinsu da su ma aka hada waje ɗaya, asalinta Fatawa Islamiyya. A nan za ka ga fatawoyin ainihin Sheikhul Azhar, za ka ga fatawoyin Mufti Diyaril Misriya a ciki, waɗanda suka riƙe wuraren irin tun daga lokacin su Sheikh Sayyid Tantawi rahimahullah har zuwa su Sheikh Ali Jumwa, su Sheikh Ahmad Tayyib, duka za ka ga fatawoyinsu. Akwai bugu da aka yi mai volume 12 mai suna Fatawa Islamiyya. Baya ga wannan akwai Majalisul Imarat li Ifta'i Shar'i, wanda yake na United Arab Emirates. Su akwai fatawoyin, suna da fatawoyi sun kai kaman guda 800,000, amma su ba a tara su a littafi ba, kawai serial fatawoyi ake ta bi. Baya ga wannan akwai kaman fatawoyin Addurar Bahiyya, Addurar Albahiyya misali na li Fatawi Alkuwaitiyya. In ka duba Durar Bahiyya, su ma an tara fatawoyinsu na Kuwait ne. Yana daga cikin mafi muhimmancin fatawoyi da ya shafi contemporary issues. Akwai mai volume 20, akwai kuma wanda suka yi recently mai volume 45. Dukkan masail na addini da ya shafi contemporary, ko a science ko technology, mafiya yawa za ga sun amsa, kamar yadda Majma'ul Fiqh Islami suke yi, za ga sun tara sun amsa. Baya ga wannan, idan ka duba akwai kaman Fatawa Uthaymin, Fatawa Nur ala Darb na Ibn Uthaymin rahimahullah, akwai mai volume 12, shine most recent, an yi volume 12. Akwai fatawoyinsa Liqa Babil Maftuh, Akwai mai volume 10, mujalladi 10. Irin waɗannan idan ka duba ka tara su kana ɗalibi, zai yi matuƙar wahala wata matsala ta zo in ka karanta ka fahimce su a maka tambayi da daman ba a riga amsa ta ba.